To, Malama Gambo Haruna wata mata ce mai matsakaicin shekaru kuma uwa ce mai 'ya'ya guda shida. Mijinta dai ya rasu shekaru 6 da suka wuce bayan ya yi rashin lafiya na tsawon shekaru 2. Sana'ar ta tura kura, tana sayar da ruwa don ta samu abin da za ta ciyar da marayunta da shi. Wakilin Salim Umar Ibrahim, wanda ya ziyarce ta a gida, ya gana da ita kamar yadda za mu sawo muku a daidai wannan lokacin.
Muna zuwa kamfani mu yi aikin soɓo, za mu samu ɗan wanda za mu ci mu sha a lokacin. To kuma a haka ina sai da ruwa, ta sa'a ina zuwa in karɓo abincin sadaka in yara sun tafi makaranta, in je in kai musu da rana su ci. Haka da yamma kuma in je sana'ar ruwan wanda za mu samu wanda za mu ci da daddare mu karya da safe. Saboda ba na son yara na su kasance rayuwarsu ba makaranta. Yasa na gwammace gwara na yi su je su samu ilimi kada abin ya mana yawa. Gaskiya rayuwa ce ta sani na shiga sana'a sai da ruwa. Ina da marayu kuma ba mu da ƙarfi. Yanzu dai aƙalla dai sai da fara sai da ruwan nan na zan yi shekara 2 ina siyarwa. Kawai dole ce ta sa, ba wai sha'awa ba ce, dole ce kawai ta sa sai da ruwan, tunda ni ma ba kura ta bace, ɗaukowa muke in mun siyar mu ba mai kurar balas ɗinta. Mu dai ɗan samu ruwan da za mu sha zuwa wanki da kuma abin da zan ba yara abinci. Gaskiya ba na wata sana'a, sana'a dai daman kawai wannan aiki da nake zuwa na kamfani shine. To kamar irin haka in damuna ta yi komai yayi nisa ba a samun aikin sosai. A sana'ar ruwa in jarka 10 na turo zan sai da shi 500, na yi ciko 250, zan sai da shi 500, na samu 250. Wata sa'a nakan yi sawu biyu, wata sa'a har uku kuma. To in ba a gaji ba akan koma in jimawa ta yi sawu ɗaya shine za a haɗa sawu huɗu kenan, za a haɗa 1000. 250 an ɗauke kuɗin ciko shine ribar da aka samu 750. To a ciki sai a ba mai kura 150 a kullum. Ana maleji dai ake yi, ba sai an wadata ba. Kullum ma ina tunanin barinta saboda kana dai wulaƙanta, wani zai ganka da daraja, wani kai zai ganka ya tausaya ma, wani kuma baya ganin darajar ka, ba zai ga kimar ka ba. Kawai ya ga kaman ko sa kai ne ko kuma wani abun ne dai ga nan. To kawai ni ina dai rintse idona ne ina yi don me, don in rufa wa kaina asiri kuma 'ya'yana su kasance suna karatu, saboda shi wannan shine malamin yaran nawa, shi ya ɗauki nauyin makarantarsu zuwa boko, islamiyya, gaskiya ba abin da nake biya, shi ya ɗauki nauyinsu.
To haka ne, kun ji Malama Gambo Haruna kenan da muka kasance, wakilin ya kasance tare da ita ya tattauna da ita dangane da wannan sana'a ta tura kurar ruwa. To kamar yadda muka bayyana muku, bayan jin wannan rahoto mun kuma yi ƙoƙarin tuntuɓar Hajiya Fauziya D. Suleiman.
Salamu alaikum.
Yawwa, wa alaikum salam Hajiya Fauziya, barka da safiya.
Barka ka dai, an tashi lafiya?
Lafiya kalau. A yanzu haka kai tsaye muna tare da ke daga nan Trust Radio Abuja.
Na.
Bari ki dan gabatar mana da kanki cikakkiyar gabatarwa yanda za a ƙara fahimtar da wa muke tare.
Ok, to assalamu alaikum, sunana dai sai dai a haƙuri, ina ɗan mara muryar tawa ba ta fita sosai ina jin.
Haka, muna jin ki da kyau.
Sunana Fauziya D. Suleiman, shugaban ƙungiyar Creative Helping Needy Foundation. Da nake zauna muke da reshi a nan jihar Kano. Muke da babban ofis a nan jihar Kano kuma muna da rassa a wasu jihohin.
Masha Allah. Mun saurari wakilinmu Salim daga nan Kano da ya sami zantawa da wata baiwar Allah Gambo Haruna, wadda ta kasance bazawara ce a nan Kano kamar yadda aka ɗauki labarin nata, da take da marayun 'ya'yanta guda shida. To kuma ba da jimawa ba ne ba kema mun gani a irin rubutu da kike kin kawo bayani dangane da ita Wannan mata a shafukan sada zumuntar zamani. Kuma dama kina da foundation ɗinki wanda yake taimakon marayu da gajiyayyu. Bari mu ji ƙarin bayani mana dangane da yadda kika kai ga samun wannan labari na wannan mata, ya abin yake ne?
Eh to, dama kamar yadda dai al'umma suka sani cewa muna yin aikin namu, kuma yawanci aikin namu akan social media muke yi. To yawanci mutane in suka samu cases a makota ko cikin unguwanni, suka ga cewa akwai masu buƙata, sukan kirawo mu su gaya mana. To ita ma Hajiya Gambo haka aka yi, wani ne ya kira mu ya gaya mana cewa akwai wata mata da yake tausayi a unguwarsu, yana ganta tana sana'ar garuwa. Cewa idan tana tura kurar ruwa da ita da yaranta suke turawa, in suka tura sai in suka je ƙofar gida sai ita ta tsaya da kurar ta riƙe, sai kuma yaranta su shiga da ruwan sai su juye. Haka suke yi da ita da yaranta, saboda yaran ba manya ba ne sosai. Sai abin ya ban mamaki, na ce haba ne, na ce a jihar Kano a wace unguwa? Sai ce min wallahi a unguwar Rimi ke ba ne a nan cikin Kano. Na ce kuma a Kano a ce mace tana wani? Na ce ba kudu ba. Na da farko gaskiya ni ma ban dan yarda da maganar tashi ba, sai na ce mai to amma dai da ya insist ya ce wallahi da gaske kina ce to in ka ƙara ganin matar kawai ka ɗauko min bidiyon ta. Shine sai washe gari kuwa kawai sai ga bidiyo ya turo min, yace ya kuma ganin matan nan ga bidiyon ta. Sai ya tura min, sai na ce to ya je har gida inda take mata interview ya tambaye ta ya je. To shine ya je har gida ya mata interview, wanda dai ba mu sani wancan interview ba saboda wancan da fuskar ta a buɗe, shi kuma wanda ya ɗauko mana tana tura kura tun da wannan ne da fuskar ta a rufe, ta daman da niqab take sa ta rufe fuskar ta sai ta yi tallanta.
Ikon Allah.
To shine bayan ya turo mana mun dai tabbatar cewa haka ne. To shine fa abin ya ban mamaki, sai na saka a social media cewa a jihar Kano ga wata baiwa Allah tana tura kura saboda ba wanda zai taimaka mata. Na san kun tattauna da ita, kun ji halin da take ciki, maganar gidan haya da maganar abinci da da take ciki, tsananin dai rayuwa, wanda hakan ne yasa take tura kura, domin a halin da take ciki ma gidan da take haya ma kamar sun tashe ta ma, kamar tana zaune ne zama alfarma, sun tashe ta saboda ta kasa biyan kuɗin haya. To sai muka saka a fejin mu. To bayan mun saka a fejin mu shine mutane da suke ta gani, wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka, wasu su je da kansu. In mutum ya kira ya shi gani shi kamar ba da gaske ba ne, ce to ya sai ku je, duk wanda yake so ya je akwai wakilin mu da zai raka shi da shi wanda ya ɗauko mana ainihin bidiyon zai raka su. To haka dai mutane suka ta ruwa suna zuwa kuma suna turo taimakon gudunmawar su ta account ɗinmu na foundation, tunda a lokacin ita ba mata da waya balle ma a ce tana da wani account number da za a sa mata taimako.
Haka.
Na'am.
To zuwa wannan lokaci da yake kun ɗora kuma na jikin ce ana samun taimako, an iya cewa akwai wani canji da aka samar a rayuwarta ta dalilin wannan da kuka sa a shafin naku?
Sosai ma an samu canji a rayuwa, tun da a ƙarfe bayan kwana 1 zuwa 2 da postin ɗin maganar ma sai da ruwan mun dakatar da shi, saboda dama aro kurar take abin da ake cewa hire purchase. Hire purchase take yi. To saboda haka sai muka ce to ta ajiye kura ta daina fita ga ruwa kafin sati ya kare, a maida wa masu purchase ɗin nasu, a ce ta cinye kuɗin ta, tunda ba mata ta bace ko da zuwa take ta ɗauko haya duk sati ta kai balance. Sai muka ta barta zuwa satin ya kare sai a maida masu kura, tunda mutane sun fara zuwa, wasu je su kai mata abinci, wasu su bata kuɗi, haka mutane daga gurare daban-daban daban-daban daban suna ta zuwa. To saboda haka kaga tun a lokacin aka fara sauyi, ta fara samun sauyi a rayuwarta, domin matar da ba ta iya riƙe naira 500 ta kanta ba sai ta yi garuwa, ko ta garuwa ba ta iya haɗa 500 ta kanta ba. To sai gashi mutane suna ta kai mata kuɗi mai 10,000, 20,000, har da masu 50,000. Har da wani ɗan majalisa da ya je, wani ɗan majalisa na Ungwaggo da Minjibir. Mutane daga dukkan gurare duk sun samu sun jajje mata.
To da yake a gwamnatance mun ga kamar ke ma kin samu wani matsayi a nan gwamnatin jihar Kano. Akwai wani tallafi da ya fito ta ɓangaren gwamnati ga wannan matar?
Eh to gaskiya magana ta gaskiya, kai tsaye ba mu sanar da mai girma gwamna halin da mata take ciki ba. Saboda kamar yadda kowa ya sani cewa mun fara, shi kanshi mai girma gwamna ya same mu ne akan wannan aiki da muke na ƙungiya. Kuma akwai abubuwa da ake ce masa emergency idan ya taso.
Na gaggawa.
Muka gani kai tsaye muna sawa ne a fejin mu domin neman taimakon gaggawa. To saboda gaskiya ba mu sanar da mai girma gwamna har ya zuwa yanzu ba mu sanar da shi ba. Sai bayan da wancan dan majalisa ya je nema, domin mai girma da Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya gano shi ma bidiyon kamar yadda mutane suka gani yana yawo akan yanar gizo, sai ya kira ɗan majalisar Ungwaggon da Minjibir. Ya ce mai ya kamata ya duba a kafa hukumar da yake an ce akwai wata mata tana tura kurar ruwa, saboda haka ya kamata ya bincika. To shine a lokacin sai ya amfani da wayar social number social media, dan bai ma san ni ba ce.
Haka.
Ya amfani da number da muka san ta social media ya kira ya ce shine dan majalisa kuma yana so akwai wata mata da ake tana tura kura Saboda haka mai girma gwamna, mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya kirawo shi akan ya je. Misali yana so mu raka shi, to nan muka haɗa shi da wakilin mu domin ya je ya tabbatar shi ma da irinsa, kuma ya tafi kafa da kafa ya je ya gani, ya tabbatar cewa eh ga matar, ya bata taimako na kuɗaɗe da kuma kayan abinci. Sannan kuma domin ya ƙara tabbatar da mai girma da Rabi'u Musa Kwankwaso cewa eh ga wannan matar, ya bashi ita, suka yi magana a waya. To kuma ya ce mana insha Allah zai ƙara komawa. To mu dai amma a ɓangaren mu dai gaskiya kai tsaye dai ba mu yi magana da mai girma gwamna mun sanar da shi ba, domin mun ga cewa mutane suna ta taimaka kamar yadda aka saba. Amma insha Allah akwai kuduri na mu same shi din, mu sanar da shi cewa ga halin da wata baiwa da take tunda da kusan za mu ce cewa an samu taimakon da zuwa yanzu dai an samu taimakon da za a iya tallafa wa rayuwa, tunda an samu abubuwa da yawa na taimakon.
A tallafa rayuwar nata, haka na nufin da a mata matsuguni, a bata jari na sana'a kenan, ko kuma zuwa yanzu taimakon wani canji ya fara haifarwa da rayuwarta da masu sauraro in suka ji za su san cewa canji ya zo?
Kamar yadda na ce, na faɗa cewa mutane da sun je sun kai mata, a yanzu haka dai maganar abinci ba ta da matsalar maganar abinci, don tana da kayan abinci da buhunhunan abinci kala-kala da aka kai da kuɗaɗe a hannunta, wanda ba zan iya ƙirga adadin kuɗaɗen da suke hannunta ba. Amma dai aka kai mata kuɗaɗe da wanda shi ne dama kaga babban matsalar ta na farko kenan, maganar abinci. Sai kuma abu na babban matsalar nata shine maganar gurin zama, wanda shi yana cikin abin da yake damunta a rayuwa, saboda a can wayancan inda take haya sun kamar sun tashe ta, an ba ta ta tashi saboda ba ta da ta kasa biyan kuɗin haya. To yanzu haka abin da muke ciki, an sai mata gida. Mun sai mata gida, yanzu haka muna kan aikin gyaran gidan ne.
Masha Allah.
Sannan bayan kuma ƴaƴanta makaranta da suke zuwa, suna zuwa ta makaranta ne da suke zuwa kamar irin tauni islamiyya da boko ce a haɗe. To sakamakon halin da take ciki, yaran sun daina zuwa makarantar gaba ɗaya, sai dai su ta tallar ruwan nan. Su ma yanzu haka mun mai da su makarantar. An mai da su makarantar, za su ci gaba da zuwa makarantar inda aka sake ɗinka masu uniform da littattafai. Kuma muna sa ran insha Allah za a biya musu kuɗin makaranta kamar na shekara 3 haka. Sannan kuma idan mun gama gyaran gidan, wanda muke tunani a cikin satin nan insha Allah za a gama gyaran gidan, za a gama da yake gidan mun ba ma so mu sai fili ko ta sabo unguwa mu kai ta. Na yi tunanin cewa tun daga unguwar da take inda ta saba da mutane da jama'a, to bai kamata a ɗauke ta daga unguwa ba. Yawanci haka muke yi, muka samu mabukata muka ajiye su daidai inda suke rayuwa, san mu sake masa rayuwa. Saboda haka shi yasa muka ɗauki lokaci muna ta neman gida da za a siya mata, wanda bayan mun samu an sai gidan, kuma yanzu akai ana kan gyaran gidan. In an gama gyaran gidan kuma za a kai ta gidan, za a sa mata furniture insha Allah, gado da katifa da sauran abin buƙata. Sannan kuma za mu siya mata su kamar injin markaɗe, duk abin da muke so insha Allah, Allah ya lamunce mana, za mu ci mata injin markaɗe da kuma gawayi da ice, wanda su ne abubuwan da mutane suka fi saurin siya a cikin unguwa. Sannan kuma za a siya mata kayan abinci. Sannan kuma za a ci gaba da kula da maganar karatun yaran nan nata insha Allah har su kammala karatun da suke yi. Wannan shine kudirin da yake gaban mu, Allah ya yarda.
A baya a bayanan da kika bayyana cewa da farko da aka baki labarin matar tana tura kurar ruwa, abin ya zo miki da al'ajabi har kika ce a same ta kuma a arewa. Me yasa kika kaɗu da jin haka har kika yi tunanin an same ta a arewa?
Eh to kaga duk irin ka duk iyakacin wahala da mata suke shiga a arewacin Najeriya, musamman su iyayen marayu, muna da su kala kala. Mun ga iyayen marayu kala kala. A kwanaki mun samu wata wacce take yin bulo da kanta, za ta gina gida a can jihar Kaduna. A jihar Katsina, wacce ita kuma mijinta shi ma gudu ya barta, kuma ta karye, ta fi garin neman bara da take tana sabanta abinci, zo ta karye, ta dawo take zaune ita ma a karye, sai yaranta da kanana suke fita suke nemo abinci da har ciwon yunwa ya kama su. Ire-iren wa'annan da wata mata da muka taɓa ita ma a Kaduna Igin, wanda ciwon yunwa ita ma ya kama ta kusa mutuwa akan gado, ita ma saboda maraici da rashin taimaka. To amma ba mu taɓa tunanin cewa za a samu mace wanda ta tura kura kai tsaye da zai wannan tura kura, sai dai mu ga cewa a kudu matan kudu ne yawanci suke wannan sana'ar. Mu a nan arewa iyakacin mace duk wahalar take ciki, sai dai a ce ta tafi ta ɗan je ta yi bara wurin irin masu sai da masu irin bada abinci haka na wanda Hajiya Mariya take, wanda ake ce masa abincin olala. Ko kuma tafi aikin kamfani da suke, wanda zaka wuni a kamfani a ce an ɗan baka ₦300, ko kuma dai wata sana'a da suke unguwa dai irin wahalalun sana'o'i, sana'ar masu wahala wanda matan suke yi. Amma ba mu taɓa tsammanin za a ce mace tana tura kura ba, domin na farko ita tura kura abu ne na masu ƙarfi, saboda haka dole ma mace ba za ta iya ba sai maza.
Ko mata ba ku da ƙarfi ne?
A ina, ai ƙarfin mace a halitta ai bai kai ƙarfin namiji ba. Saboda shi tura kuran za ga ai abu ne ko su masu tura kuran za ga ai ƙarfafa da suke iya, ko a mazan masu jarumai suke iya tura kura. To sannan kuma a ce kuma tana rasa cikin unguwa daga wannan layin zuwa wannan layin, kuma ba wai a cikin a jihar Kano ba, ba a cikin irin ka ba a cikin Sabon Gari ba, a cikin Kano, tsakiyar Hausawa, tsakiyar Hausa, tsakiyar Gargajiya, unguwar Rimin Kebe. To dole abin ya bada mamaki domin ba taɓa jin wannan labarin a arewacin Najeriya ba. To shi yasa duk wanda mutane da yawa ma sun yi mamaki. Da akwai wani mutum da ya kirawo ne yace zai bada taimako, har ya tura taimako, kuma sai daga baya sai ƙara kira na, sai ta shi da gaskiya har yanzu fa yana shakka. Yace shi da farko ya ga matan ma kuran ma kamar tana so ta ƙwace mata a hannunta. Sannan kuma dai ma ta ma za a yi ma a ce shi ya kasa yadda Abuja yake mutumin. Dan ce wallahi duk wannan mamakin da ka shiga duk sai da muka shiga, nace amma sai aka tabbatar mana. Kuma bayan mun bincika kuma duk wani makoci da aka duk mutanen unguwar an ce gaskiya ai ta saba wannan mata dai tana yin wannan sana'ar, mun ma santa. Sannan dai yace to shikenan, nace amma in kana so ka ƙara tabbatarwa kana da wakili ka ƙara tura shi, ko kuma zaka je da kanka domin ka gani. To wannan shi ne abin da ya bamu mamaki, kuma duk wanda ya ji ya yi mamaki ƙwarai da gaske.
Na ji kuna da ƙudurori da dama a kanta na taimakon rayuwarta. Menene abin da kuka lura da shi na musamman da kuka ga cewar akwai buƙatar a kai mata dukkanin waɗannan agaji da kika bayyana?
To ai abin da zaka fara lura da shi da farko ma, kana fara ganin ta kafin ma a ce maka wannan matan ma tana buƙatar taimako, kai ka san tana buƙatar taimako. Saboda na farko idan ka je gidan da take ma zaune, gidan da take zaune gidan haya ne, wani rugujajjen gida ne, astagfirullah. Shi kanshi mai gidan yana buƙatar, wanda yake ma mai gidan yana buƙatar ma a taimaka mai, ba ma ba sai haya a gidan ba. Sannan ka ga yanayin ta yadda take, kana ganin ta kasan ta mata akwai damuwa da yunwa da depression da duk wani abu a tattare da ita. To wannan abubuwan kaɗai, ko ba a ce maka wannan matan ma tana tura garuwa ba, in ka zauna ma da ita ta gaya maka cewa ga halin da 'ya'yanta suke ciki da ita, a ce ma ba ta tura garuwa, shi wannan kaɗai ma ya isa ya gaya maka cewa wannan mata tana buƙatar taimako. Sai kuma abu na ƙarshe shine duk sanda ta fito tana tura garuwa, za a ga har lokacin mutane ma sun kasa sabawa da yanayin sana'a, sai ai ta kallon ta, ai ta kallon ta, ita kuma ba ta damuwa, inda ta sa wannan kafin ta ci gaba da sana'ar nata.
Allah sarki.
To wannan abubuwan shi ya tabbatar mana cewa wannan mata tana buƙatar taimako ƙwarai da gaske.
To Fauziya, ga duk wanda ya san ki ya san ke marubuciya ce misali, a dangane da rayuwar ita wannan matar da ta ɗauki matakin ta fito ta bayyana kanta a matsayin mai sana'a a fatanta na yadda za ta lura da rayuwar 'ya'yanta. Me kika lura da shi zai iya zamantowa wani abu na darasi, musamman idan kina la'akari da matan da kika ce sukan tafi bara, wanda ake ganin sautari da dama ba ta samo muhalli a addini ba kuma zubar da kima ne? Ya kika kalli wannan tasirin da kuma irin darasin da zai ɗauku a rayuwar al'umma?
To magana ta gaskiya, wannan mata ta burge ni. Ina jin daga wata mata take yin bulo da na faɗa a jihar Kaduna, sai ita wata matar take yin bulo a jihar Kaduna, ita mijinta ne gudu ya barta, ita ma ya barta da 'ya'ya. Sannan sai gidan da take haya suka kore ta, suka tashi, kuma ba ta da kuɗin da ta biya haya, ko ba ta da wanda zai taimaka mata. Saboda haka tana da wani fili nata a can wani jeji, sai ta gani cewa da ta zauna ta yi bara ko ta yi wani abu, gwara ta yi bulo da hannunta ta je ta gina gidanta. Gidan ta fa take ginin. Saboda ta tafi cikin daji, wani dutse, inda wani dutse yake maza suke kankarwa ake yin bulo na ƙasa. Ita ma take zuwa ta tafi da yaranta da ta ɗebi ruwa ga shi a gefen kududdufi, ta zuba ruwan, ta buga dutse, ta fito da ƙasa, ta yi haɗa, ta yi bulo, ta babbanin ta, gobe ta da ta ƙara ɗaukowa ta kai wanda ta yi, haka take yi. To kaga wannan mata ta ce ita ba ta bara, to kamar ita ma wannan ce. Duk da halin da take ciki, ta ga cewa ga halin da take ciki ba wanda zai taimaka mata, sai ta ga ta tafi ta yi bara, kamar yadda muke ta cewa ma mutane su daina bara su miƙe, sai ta ga cewa gwara ce wannan sana'ar, duk da wannan inda yake cikin sana'ar da wahalhalu da kaskanci da suke cikin sana'ar a matsayin ta na ya mace, ta ga cewa da ta tafi ta bara ko kuma ta dinga bin mutane tana roƙon su a wulaƙanta ta, to gwara ce wannan sana'a, duk da wahalar da suke cikin ta da kalubalen da yake cikin ta, gwara ce wannan sana'ar ta garuwa. Wannan abin ya yi matuƙar burge mu ƙwarai da gaske, wanda ya nuna cewa da a ce mutanen matan namu na arewa muna yin hakan, wanda muke cikin yanayi, don wasu ma har zuwa suke masu ba da kansu. Alal misali, don muna da wata irin wannan wanda mace in ta rasa yadda za ta yi, maza suna neman su, in suka amince za su yi amfani da su, za su ba su kuɗi, za su ba su taimako. To wasu na yadda su amince, to amma duk ta kewa wa'annan abubuwan ta gwamnati ce wannan aikin, duk da wahalar nashi cewa tura kurarwa, duk da wahalar da yake da ita, amma ta amince cewa gwara ta tura kurarwa. To wannan abin darasi ne babba da ya kamata mutane su kalla, musamman mata iyayen marayu, su gane cewa idan namiji ya mutu ya bar su babu, to akwai hanyoyi da sai ya kamata su bi domin su tallafa kansu da yaransu. Ba wai lalle sai sun tafi sun je sun yi waɗancan abubuwan da na lissafa a baya ba, a'a, su ma za su iya tashi su miƙe tsaye kamar yadda maza suke tashi su miƙe tsaye, tunda yanzu babu mai tallafawa a halin da ake ciki yanzu. Kullum muna faɗa wa mazaje cewa in kana da rai ka tallafa matarka da 'ya'yanka, ka sa su a kan hanya. In ka mutu ba mai taimakon su. Kaɗan ake samu a cikin dangi, ba na jin za a iya samun kaso 2 a cikin 100 da suke taimakawa matan da 'ya'yan ɗan uwansu idan ya rasu.
To kuma a halin ma da ake ciki ana samun ma mazajen ma da ransu ma yanzu, kamar yadda na faɗi wancan misalin na Kaduna, da ran shi guduwaye ya batta. Kamar yadda na faɗi wancan misalin na Katsina, da ran shi guduwaye ya batta. Da ran shi da lafiyar shi guduwa suka yi saboda wahala ta musu yawa, sai suka zaɓi su gudu su bar su da tarin 'ya'yan. To kaga dole sai mata sun miƙe. Darasi a gaban su shine rayuwa ta sauya. Mutanen mu sun koyi rashin imani, wasu rashin addini ne yasa da rashin ilimi yasa suke ganin cewa ba za su taimaka wa iyalin 'yan uwansu ba. Wasu kuma mazaje da suke guduwa suna ganin cewa guduwa kamar ita ce mafita a gare su ma, wannan muna ganin cewa rashin imani ne, wanda da sai dai mu je labaran nan a wasu ƙasashen cewa maza namiji ya gudu ya bar iyalin shi. To amma yanzu a nan arewacin Najeriya abubuwan suke faruwa. To darasi ne ga mata cewa dole cikin miƙe tsaye a halin da ake ciki na tsadar rayuwa, ko da mijinki yana miki, akwai buƙatar ki nema ke maki tallafa mai. To balle kuma a ce baya nan ya rasu ko kuma ya gudu ya bari, to kinga dole ke ma za ki tashi ki nema, za ki tafi ki je ki bara ba, tunda bara ma yanzu an yi yawa ba samu ake yi ba. In abincin za ki je ki bi layin bara sai kin wuni tun safe, za ki tun daga asuba za ki kai ki ta wajen ƙarfe 4 kina jira akan layin da za a baki abinci. To dole layin da za ki jira gwara ki tafi ki je ki wata sana'ar ku dukkan kanta ta je lalacewar ta. Na'am.
To, Hajiya Fauziya, zuwa yanzu kai tsaye za mu iya cewa wannan mata tana cikin farin ciki da yake nan da ita da iyalanta.
Kwarai da gaske, zuwa yanzu matan tana cikin farin ciki da godiyar Ubangiji, saboda dukkan yanzu ta daina fita garuwa, ba ma garuwa ma, fita ma ta fita ma ta je neman wani abu ma ta daina, tunda mun gaya mata zauna a gida domin mutane suna zuwa su ganta. Kuma sannan mutumin da yake ciki yake neman abinci gwangwani 1 zuwa gwangwani 2 a rana, yake da buhuna abinci, akalla zai da buhuna abinci da suke gabanta sun yi kamar 5. Buhun abinci da taliya su makaroni, kuɗaɗe ma haka, akwai kuɗaɗe da yawa masu kauri a hannunta wanda tunda take a rayuwarta ba ta taɓa kama su ba. Tunda kaga ko misali shi kanshi ɗan majalisar nan da ya je bayan kayan abinci da ya kai mata ya bata naira 50,000. Akwai wasu da suka je masu 20,000, masu 10,000, masu kaza haka dai. Ba mu dai san adadin kiyasan kuɗin da yake hannunta ba dai, amma tana cikin farin ciki da yanzu ta daina fita. Har an samu akwai wanda suka sai mata waya. Wanda su saboda ma basu ma yadda ba ma a Saudiya suke su ma ɗin da suka sai sun yi magana da ita, dole sun ji daga bakin ta. Muka ce ba waya a hannunta. Muka ce amma za mu haɗa ta da wakilin mu ya je ya kai musu magana. Da suka magana da ita suka ji kawai sai suna so su ji kila da lalle lalle. To sai suka ce kawai ga kuɗi a siya mata waya, a siya mata waya da layi a bata, kawai su za su yi magana da ita personally ba tare muna gurin ba. Saboda su ƙara tabbatarwa. To haka suka ce mata wayar suka bata. To yanzu kaga ta samu waya, abinda mutum yake nema a rayuwar shi, ta samu mahallin zama, ta samu kuɗaɗe, ta samu yanta za a sa su a makaranta da abubuwan sana'a da ake fatan da za mu siya mata nan gaba insha Allahu. To kaga farin ciki mutum ko a ce ko ni ce zan samu wa'annan abubuwan, a tsakafin da nake kan ina da rufa asiri daidai misali, to ai zan yi farin ciki. Balle mutumin da bai taɓa samun wannan abun ba.
Jigon waɗannan nasarori da ta samu, Hajiya Fauziya, suna da alaƙa da yadda ta nuna ita jajirtacciya ce ko ta fito take sana'ar dogaro da kanta, ko kuma kina ga an bata su ne saboda tana mace mai rauni?
Eh to, za mu iya sa da wannan abin da ka faɗa da kuma halin da al'umma mu suke ciki na taimakon al'umma. Duk da lalacewar da muke ta faɗa cewa al'umma ta lalace, to amma wallahi akwai mutane masu tausayi da masu taimako. Yawanci za ga cewa idan muka yi post za ga mutum iyayen shi da family ɗin shi, dangin shi sun ki taimaka mai, sun guje shi, kamar yadda muke fama da marasa lafiya. Za ga mutum gashi mara lafiya ne, mabukaci ne, dangin shi sun sani, al'ummar da yake cikin zaune da su a unguwa sun sani, ba su taimaka mai ba. Amma da zarar mun dora a shafin mu, ba za mu taɓa dora ba ce ba a samu ko naira ɗaya ba. In lalacewa sai an samu wani abu. To hakan ya faru ne sakamakon tausayi da jin kai da kuma ƙarfi na musulunci da al'ummar mu suke da shi, domin wani tausayin da aka darsa mana na cewa na addini da taimakon da aka saba, zaka da an nuna abu cewa ga wani yana cikin wani hali, to insha Allah sai an samu taimako. To wannan ya faru ne tunda ba mace lalle kaɗai ba, ko namiji muka tura yana cikin buƙata, tsananin buƙata ta neman taimako, to akan samu a taimaka mata. Amma yawanci matan sun fi samu, an fi tunanin mata, an fi tausayin su, saboda za ka su mata suna da rauni, sannan kuma ana jarabce su da misali da 'ya'ya, duk mace da take da 'ya'ya to rayuwar ta gaba ɗaya ta koma ta wannan 'ya'yan. Tunda ita wannan mata ba don wannan 'ya'yan ba, ai ba ta wannan garuwa ba, wannan 'ya'yan guda ɗaya da take kalla take wannan sana'a. To wannan ma ya sa mutane sun tausaya mata, da kuma dai hali da aka saba cewa mutane sun saba da ganin ayyukan mu, duk sanda muka yi post muka ce ga mabukaci, to insha Allah kafin wani lokaci an samu taimakon kuma za a ga cewa gashi mun da shi, mun ce to ga abin da aka samu, ga abin da al'umma suka haɗa masa, ga kuma halin da ake ciki yanzu. Duk lalacewa abin, misali ko da a ce misali ana neman 100,000 ne, to ko 10,000 za a samu wani mutum a rage mai wata buƙatar. Balle da yawa a cikin kaso 100 in muka yi posting kusan kaso 85 suna samun taimakon da ya kamata.
Haka ne, a Hajiya Fauziya, da yake kina karɓar ƙorafe-ƙorafe da dama, a wasu lokuta kikan karɓi ƙorafe-ƙorafe, amma ganganin da kika yi ma yanzu na nuni da yadda wasu maza kan gudu su bar iyalansu saboda faɗawa halin rayuwa. Wannan na nuni da cewa abu ne mai wuya mace ta bar 'ya'yanta kenan matuƙar tana raye su tagayyara, ko ya kika kalla abin?
Ai abu ne mai wahala mace ta bar yaranta. Ai yawanci za ga matan da muke taimaka, za ga yanzu misali kafin namiji ɗaya kira ne roƙe ne sai dan Allah dan Annabi mai bidiyo, wala sai mata kamar guda 100 sun kira wani. Mace in tana cikin matsala sai aka ce za a masa bidiyo, za ta ce to ita dai a mata. Sabanin namiji da mazaje da mazaje da namiji da mun ce mai za a yi maka bidiyo, tunda shine ka'idar ta mutane ta gane tabbatar cewa ai kai ne, to wallahi da yawa guduwa suke sai a'a. Ko kuma sai wani ya ce sai dai a sa matar shi ta yi. Misali za ga mun samu mazaje da suke cikin tsanani wanda za ga an kore su da gidan haya. Akwai wanda muka taɓa samu kwanaki an kore shi da gidan haya, shi da matar, ba shi da hali, gashi yana da rashin lafiya na ciwon kafa, suna zaune a kan titi ma suka koma suke zaune gurin wasu dawakai suke kwana. Wani mutum shi ma gani ya ɗauko mana hoton. To a lokacin da aka buƙata a mata bidiyon, ita mata ce ta amince. Za ga shi mijin bai amince, mazajen ba su amince, saboda me? Su mu a zuciyarmu mata an saka mana ƙaunar 'ya'ya fiye da na maza. Kuma sannan hakan zai muka shi namiji zai iya guduwa ya bar matar shi da 'ya'ya, amma ita mace duk abin da zai faru ba za ta gudu ba. Duk abin da zai faru mace ba za ta gudu ba, tana nan ko mutuwa za ta yi mata da wannan yaron. Duk da cewa akan samu matan su ma, tunda mun taɓa samu so ɗaya, so ɗaya zan iya sa mun taɓa samu, ko kuma so biyu, ɗaya ne zuwa biyu muka taɓa samu na kes, ita ba mace ta tafi, ba dai guduwa suka ba, amma dai ta rabu da mazajen sun bata da 'ya'yan. Na farko wani bawan Allah ne da ya samu matsala na spinal cord injury wanda yake da 'ya'ya guda biyar. To shi ma an kore shi daga gidan haya, ba kuɗin magani, ba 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 ta yawa. Saboda haka ƙarshe matar da azaba ta mace ta ce ya sake ta. To suka rabu, to da suka rabu ta ya ta yi ta ya bata 'ya'yan, ya ya bata, ita sai ta zauna ta jin ta riƙe shi da 'ya'yan. Ƙarshe ita ba ta iya zama ba a lokacin. To duk wanda ya ji wannan labarin ya yi mamaki yadda mace ta iya tafiya ta bi mijinta da yaran nata. Ƙarshe sai baba shi ce wata tsohuwa ta zo take ɗauki ta riƙe shi, ita ma take rayuwa a cikin ɗaki ɗaya da baba shi da yaran nashi dan mata su biyar da shi. Kuma shi ma a lokacin a ɗaki da suke rayuwa an kore su daga gidan da suke, shi ma ba kuɗin haya. To wannan shine mutum da farko da muka taɓa ganin wanda mun yi mamaki a lokacin cewa ga mace ta bar mijinta da yaranta. Sai na biyu shi kuma yaron shi kuma yara ne da yan biyu suka haifa. To ɗaya sai zo da irin matsalar nan ta taɓin hankali wanda baya a warkewa, wanda ake haifar yaran da su a cikin yan biyu. To shi ma mijin, amma dai wannan da laifin mijin, saboda mijin irin mai zafi ne. Ita mahaifiyar tana fama da matsalar wannan yaro za ta dake da taɓin hankali, kullum ba ta da inda za ta je. Yaron na sai inda ko ba ɗaki shiga sai ta kulle shi a cikin ɗaki, in ba haka ba yanzu zai fice a neme shi a rasa, ko kuma ya je kama dukan 'ya'yan jama'a, ya je fara dai abubuwan na violence haka. To ita shi mijin saboda zafin ran nashi da ita matar zaman ya ƙi daɗi, wata ce ta tafi ta bar mijin da yaran, wanda a ka'ida cewa mace ba ta iya tafiya duk halin da take cikin mace ta zauna da wannan yaron. To shi uban ya ci gaba da rayuwa da yaron nashi, baya fita ko ina, zauna yana zaman gadin yaron duk inda zai je da yaron. In kamar zai shiga bayan gida sai dai kulle yaron a ɗaki, in zai fita neman abinci sai dai kulle yaron a gida, wanda shi ba ka riƙa kore su gidan da haya da suke ciki sai an kore su saboda yaron shi da kuma wannan zafin zuciyar nashi. Su ne wa'annan mutane biyu da zan iya ta na same su wanda mata sun gudu sun bar su, amma yawanci 89%, 99% kai mata ne, mazajen da suke guduwa suke barin matan da yaran.
Haka ne, Hajiya Fauziya, irin wannan abu da ya faru da wannan matar, na san ke marubuciya ce, a baya kin taɓa yin wani rubutu mai kama da wannan na jajircewan mata da iyalansu, ko kuma wannan ya taɓa tunanin ki na yadda watakila za a samar da rubutu don ƙara jan hankali da ƙarfafa tunanin mata?
Eh, ka san wani lokaci idan muka yi rubutu mun taɓa mun na taɓa shiga irin wannan, amma dai ba tura kurar ruwa ba, saboda ni kaina tunani bai taɓa kamun za a samu mace a arewa tana tura kurar ruwa ba. To amma mun yi rubutu irin mai na wahalhalu da mata suke sha, wanda su kansu wa'ancan da in mun yi wasu sun zai kamar muna exaggerate abin. Yanzu misali bari mu baka example kamar fim da muke rubuta na Daɗin Kowa a inda nake aiki, Arewa 24. To har yanzu akwai wanda wallahi ba su yarda akwai mutane a arewacin Najeriya suke shan irin wannan wahalar ba.
Irin wace wahala kenan?
Misali a ce namiji, misali a ce magidanci ya tashi ya rasa abinci tun daga safe har dare, ko kuma a ce ga wata mace ta fita tana ta buga buga tana sana'a domin ta taimaki kanta da yaranta. Irin wannan labaran wasu na ganin kamar an yaya ma za a yi ta faru. To balle kuma a ce an kawo a ce mace na tura kurar ruwan kamar da ke ta nanatawa. To mu kan gaskiya tunani ne kai na bai zo kan wannan ba dai. Akwai dai labarai na wahalhalu da muke rubutawa, ba mu taɓa rubuta wannan ba. Mu ma kamar za mu iya kawo wani sabon experience da muka samu, sabon wani labari ne a gurin mu, wanda nan gaba idan muka rubuta shi mutane ba za su ce ƙarya muke yi ba.
Wannan na nufin za a yi rubutu na littafi kenan ko za a yi na fim?
Eh, ko Na littafi ba, insha Allah za mu nuna a cikin fina-finan da muke rubuta irin wahalhalun da mata suke ciki, na musamman iyayen marayu da ake mutuwa a ban musu yara, irin wahalhalun da suke ciki. Mun samu labarai kala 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 na halin wahala da kunci da suke shiga iyayen marayu. To amma wannan gaskiya sabon labari.
To, Hajiya Fauziya D. Suleiman kenan, marubuciyar nan kuma 'yar gwagwarmayar tallafawa marayu da gajiyayyu. Muka tattauna da ita dangane da abin da ya shafi rahoton murya da muka sa muku na Gambo Haruna, matan nan da ke tura kurar ruwa a Kano.